Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.
Hadisai 130 akan aikin Hisba. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadithi na 16 daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Idan ka ga al'umma tana tsoron azzalumi, tana tsoron ta ce da shi lallai kai azzalumi ne, to lallai Allah ya rabu da su. Ma'ana, babu su babu riskar rahamar Allah. Ahmad ne ya rawaito shi. Darsan da ke cikin wannan hadithi na ɗaya, baya halatta yin shiru ga zaluncin azzalumi ko wane ne shi. Na biyu, yin shiru ga azzalumi sanda yake zalunci, tare da ikon hana shi, daidai yake da yin tarayya da shi cikin zaluncinsa. Na uku, ku ji ƙan bayin Allah, kuma sai Allah ya ji ƙanku.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.